Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wani lokaci. Barka da zuwa darasin nan na yadda zaka gina manhaja cikin sauƙi kuma a harshen Hausa. Wannan ita ce darasi na 9. To, kamar da muka tsaya a darasin da ya gabata, mun bar shafinmu a yadda take kamar yadda muke iya gani yanzu. Sai dai kafin mu ci gaba mu haifar da wata sabuwar section a nan, ina so ne in bayani akan wato button ɗin nan. Wato Divi sun yi duka section ɗinsu da module ɗinsu yadda zai iya zama kacar kwatance, ma'ana link, wanda idan ka danna za ta kai ka ko wani shafi ko wata manhaja. Domin mu fahimci abin da nake nufi, bari nuna mana. Idan mun dubi wannan button ɗinmu, idan muka da shike muna ƙarƙashin, ma'ana muna gyara, to ko mai muka danna ba za ta yiwu ba sai mun ce exit Visual Builder. To amma kafin nan mu exit Visual Builder, bari mu zo mu nan wajen kacan nan domin mu yi seti. To idan muka zo mu nan, za mu gangaro inda aka ce click here. To da shike Hausa muke, za mu ce ƙarin bayani. Sai in muka gangaro ƙasa, akwai inda aka ce mana link. To nan link ɗin da muka sa hashtag shine ta fito. To za mu iya cewa www.arewa24.com. Idan muka ce www.arewa24.com, a nan za mu tarar da cewa akwai inda aka ce button link target. Ma'ana idan aka in muka ce eh, muna son mu je mu wannan Arewa 24, za ta ɗauke, za ta kauda fuskan mu wato daga website ɗin ta kai mu Arewa 24 ne, ko kuwa za ta buɗe Arewa 24 a wani tab na daban a gefen ita website ba tare da mun bar ita website ɗin ba. To shine amfanin wannan da kake gani an ce in the same window. Idan muka zo mu nan, za a ce in a new tab. To bari mu gwada dukan su biyu, sai mu ce mun amince. Kada mu manta mu zo ɗigo ɗigo ɗigon nan, sai mu ce save. To in mun ce save, to ya zanna a hakan kenan. Saboda haka bari in gwada exiting, ko kuma bari in zo ne nan in ce exit. To lokacin da take exit ɗin nan, ba za ka ga duk wayannan kayan canje-canjen da muke a nan ba. Za ta koma sumul kamar da kake gani. Idan muna so mu koma mu yi gyara, sai mu ce enable Visual Builder. To yanzu bari in ce nan wajen ƙarin bayani, in na danna za ta kama wata sabuwar shafi, sai ta nemi Arewa 24, sai ta nuna mana kamar da muke iya gani tana ƙoƙarin kai mu Arewa 24. To da shike network ne ba ƙarfi, amma kaga ga mu nan a manhajan Arewa 24. To za ka iya sa ko link ɗin website ɗinka ko na YouTube ko na wuri, ko da dai wani website, ko a ciki ko waje, ita wannan link ɗin za ta iya yi. To amma abin da ke so mu gane a nan, idan muka damu website ɗinmu, za mu tarar ga website ɗinmu a nan, ga Arewa 24 a gefe. Saboda haka bari in zo ne nan Arewa 24, sai na rufe. To na zo nan sai in ce enable Visual Builder. Domin yanzu muna so mu canza ta, mu ce ba a new tab ba, wato a same inda muke kenan za ta fitar da mu daga website ɗin sai ta kamo Arewa 24. To muna danna exit enable, za ta kama wannan, shi yasa za ka ga ruwan bula, koriya da baka. To muka zo mu nan wajen, sai muka zo wajen link. To yanzu maimakon mu ce in a new tab, sai mu ce in the same window. To sai mu ce mun amince, sai mu zo ɗigo-ɗigo ukun nan, sai mu ce save. To idan ta gama saving, za ta maka mana alamun good a nan. Yawwa. To daga nan sai mu ce exit Visual Builder. To yanzu muna cewa ƙarin bayani, muna danna nan, to kawai za a inda muke ba tare da ta buɗe wata shafin ba, za ta koma Arewa 24 kamar da muke iya gani a yanzu. To domin mu koma manhajarmu, za mu koma nan mu ce back. Idan muka koma back, za ta dawo da mu Inda muke gidan jiya. Ina fatan an fahimta. To saboda haka a gurguje bari mu gangaro ƙasa. Amma bara mu iya ƙara komai ba a nan, dole sai mun ce enable Visual Builder domin muna so mu yi ɗan gyare-gyare ko kuma mu ƙara wani abu. To a yayin da take ƙoƙarin buɗe wannan shafin, a nan ba tare da jima ba za ta kunna mana kamar da muke gani. To a nan alaman daga zaran ka zo ƙasa ga alaman ƙari kenan, ma'ana me muke so mu sanya a ƙasa. Idan muka zo muka danna, za ta tambaye mu wace iri kake so, kana son regular, special ko fluid. To za mu zo mu nan regular sai mu danna. To yanzu ya fitar mana da wani sabuwar shafi a ƙasa. Amma daga nan inda ka ga farin nan, to section ne. To yanzu za mu sa row. Sai mu zo mu nan sai mu zaɓi mai uku. To nan za mu ga ɗigo-ɗigo guda uku, me muke so mu saka a wajen? To za mu zo mu sa abin da ake kira blurb, domin idan kana da kamar manufa na website ɗinka, za ka iya zuwa nan sai ka sa blurb. Me ake nufi da blurb? Blurb wato rubutu ne da hoto a waje ɗaya. Yanzu kamar yadda muke, idan muka zo malamingida.com, za ka tarar da cewa a nan muna da abubuwan da na wato manufa guda uku da ya sa muke koyarwa. Mun ce koyarwa masu inganci, sai muka sa hoto, sai muka sa rubutu. Nan ma haka kazalika. To bari mu sake koma Pixabay domin ina yin abun gwari-gwari ne domin mu fahimci abin da nake nufi. To yanzu tunda muna wato makaranta ne, bari mu ce books. Idan muka zo mu books, muka zo shafin sai mu nemi books. To bari nemi wannan mai gilashin. Sai na zo download. Sai in ɗauki wannan, bari in ɗauki wannan da shi na blob ne ba ƙarfi, 38, sai mu ce download. To a nan kuma bari in sake duba, bari in ce laptop. Bari mu ce laptop kawai. To bari na zaɓi wannan. Sai na danna download, sai na zo ni nan, danna download. To yayin da take sauƙiya, bari in sake neman wani abu, bari in ce African child. To a nan zai kawo min hotunan yaran Afirka. To bari in nemi wannan, bari in ce yaron nan. Sai na zo ni nan in ce download, sai in nemi wannan sai in ce download. To yanzu a yanda muke sauƙiya, bari mu gangaro nan sai mu zo mu ce to me muke so mu sa a nan? Sai mu ce title ɗin kenan, sai mu ce ilimi domin yara. To idan muka zo mu nan za mu yi bayani ne akan rubutu. To yanzu bari in ɗauko a dummy text kawai domin mu ɗan yi amfani da su. Bari in ce, bari in ɗebo wannan. Kawai samfurin rubutu nake kawowa, sai in kwafa. Sai in zo ni nan sai in pasting ɗin shi. To kamar yadda muke iya gani, wannan ma bari in goge tunda ba na son yawwa ƙanƙananan rubutu. Shi kenan. To sai in zo wato hoto, sai in zo ni nan, sai in zo ni nan, sai in zo upload. To sai in ɗauko hoton yaro, sai na ce upload image. To kaga ga hoton yaron, sannan kuma ga yanayin yadda abin yake. To yanzu kamar yadda muke gani nan wajen fari ne. To idan kana so ka canza launi wato na background ɗin, za ka iya zuwa nan sai ka zaɓi launi. Yanzu misali na ce yellow, to za mu ga cewan ga yellow a nan.
Idan muka ce koriya, za mu ga gashi nan a nan. Ya danganci yanayin branding ɗinmu. Misali, in muka ce wannan muke so mu yi amfani da, kaga kaman ba a cika so mu yi ta sa launuka kala-kala. To bari mu bari dai ta kaman koriya koriya. To amma a koriyan ma ina son mai duhu ne, sai in zo ni nan sai in ce mai duhu. To duk da shike cewar a yanda muke ganin wannan ɗin da duhu, ba ma iya karanta wato rubutun saboda baƙaƙe ne. To abin da za mu yi shine za mu zo mu ɓangaren rubutu, sai mu zo design. Idan muka zo design, sai mu zo body text. Idan muka zo body text, sai mu gangaro ƙasa, sai mu zaɓi farin launi. Don muka zaɓi farin launi, za mu iya kuma wato mu sa shi, bari mu ɗan nemi mai ɗan kauri kaɗan, ce semi bold, yawwa yayi. To sai dai idan muka lura za mu tar da cewa nan gefen yayi kusa-kusa da dungun, to bai da kyan gani. To a nan ne za mu je inda ake kira spacing. Bari in gangara kaɗan ka gani. Idan muka zo ɓangaren wato spacing, to nan gefe da gefen, idan muka zo ɓangaren nan, idan muka fara ja ta gefe haka, za mu ga cewa mun fara samun tazara a gefe kamar da muke gani. Idan muka zo mu nan, kaga ya fara tsukiya. To amma kada ka yi amfani da margin, sai ka yi amfani da padding. Idan kana so ka kome ya koma daidai yadda yake, a kowannen lanƙwasa na nan sai ka danna, zai koma kamar yadda ka tarar da ita. Saboda haka za mu yi amfani da wannan kacan. A duk lokacin da muka ga an kasa wannan kacan, idan nan pixel 5 ne, ɗayan gefen ma pixel 5 ne. Saboda haka sai mu danna. To a yayin da nake ƙara nambobin ko ta sama, za mu tar da cewa har hagu da dama ana samun wato rubutun yana ɗan suna matsowa kusa-kusa don ka samu sukunin wato yin karatu. To a nan ƙasan bari in ɗan ƙara na ƙasan don a samu rata daga ta ƙasan nan kamar yadda kake gani a nan. To idan na kammala kuma na gaya mun, kar mu manta cewa a title text ɗinmu ba mu gyara shi ba. To bari mu zo mu title text, shine wannan. To za mu iya cewa shi bari ya zama, bari mu zaɓa mar launi wato yellow. To idan muka zo, za mu zo wajen ƙarin wato kauri, maimakon regular sai mu ce ultra bold, sai ya zama to gashi yana da girma, amma dai bari mai da shi kawai bold ɗin kawai. To mun ga amfanin blob kenan. To kamar da na faɗa, za ka iya wato sa launi da ka ga ya kamata, ka canza rubutu da sauransu. To sai dai kaga muna so mu jera guda uku, kuma yanzu muna da guda ɗaya. To Divi ta sauwaƙe mana abubuwa da dama wajen idan kana so misali ka sake yin wannan blob ɗin. Maimakon in sake yin sabuwa, kawai zan danna wannan, wato shine duplicate kamar da muka yi a Corel Draw. To kana dannawa za ka kaman ba wani abun da ya faru, amma ya haifar da ɗaya a ƙasa. In na sake dannawa, ya sake haifar da ɗaya a ƙasa. Idan muka gangaro za mu ga cewa ga wannan. To abin da za mu yi shine idan muka zo muna riƙo wannan muna kawo ta nan wajen, za ta janyo mana wanda take ƙasan sai ta hauro sama. Idan muka sake, muna da wani a nan. To yanzu idan na sake zuwa na ɗauko wannan na kawo shi nan, ina sakiya, sannan sake ɗaukan wannan ina kawo, zai janyo na ɗayan ƙasan, sai ya zamanto muna da uku. To kaga nan ban riƙo da kyau ba ne shi yasa. To bari in riƙo in tabbata yana nan inda ya kamata. Idan baka sake da kyau ba, za ka ga an samu tangarɗa. To kaga nan kawai sai dai in zo ne nan hoton, a wannan kacan canji, sai in zo ne nan sai in canza. Maimakon wannan sai in ɗauko wannan book da muka yi downloading ko laptop, bari mu sa laptop, daga baya zan kawo wato littafin nan. Sai na ce na amince, sannan sai in sake zuwa nan sai na ce background kenan, image, sai na ce nan upload.
Select file, sai in sa wannan, sai na ce upload ko open. To na kammala, sai in ce gashi. To kaga yanzu muna da wato guda uku. To maimakon ka tsaya kana yin sabuwa, to za ka iya yin abu makamancin haka. To bugu da ƙari za ka iya wato akwai abin da muke kira sanya wato inuwa domin ka daɗa ƙawata ta. Amma yanda ka ga wannan blob ɗin, to haka ne yake nan a malamingida.com. To akwai abin da muka ɗora a nan wato mai suna divider, wato wani ɗan layi ne da ake zai iya kaman kan iyaka dai, kuma yana da kyau, yana daɗa gyara a manhajan yanar gizo. To a nan za mu zo mu ƙasa. Kowane abun da ka sanya za ka tarar da akwai ƙari. To wannan yanzu za mu ƙara wato module ne a ƙarƙashin shi. Wannan yana nufin za mu ƙara row ne a ƙarƙashin shi. Sannan wannan ruwan bulan kuma yana za mu ƙara section ne a ƙarƙashin wannan. Saboda haka muna so mu ƙara wato module ne. To mun zo nan sai mu ce divider. Za ka iya typing ɗin abin da kake nema in ka sani. To ga divider ɗin a nan. To kaga ga layin a nan wajen. Saboda haka idan muka zo ɓangaren design, sai mu ce line ɗin wace iri ce, wace launi muke so. Idan muka ce muna son ja, to za ka ga ga ta nan ja a nan. Idan muka zo muka ce muna son koriya, za ka ga koriya. Sannan kana son ruwan bula, ga shi nan. Zaɓi ya rage naka. Sai dai muna da kala-kalan style ɗin. Akwai wato solid, akwai mai ɗigo-ɗigo, akwai mai double. Misali ni na fi amfani da dotted. To yana nan ga shi nan. Idan na kammala zan iya wato yin tagwaye. Misali bari in zo ni nan sai in duplicate, duplicate. To kaga guda uku nake da shi. Sai in ɗauko wannan, sai in sanya, in tabbata ina ƙarƙashin wannan block ɗin, gashi ya ajiye mun. Sai in zo ni nan, sai in zo ƙarƙashin wannan, sai na ajiye, gashi nan ya ajiye a nan. To kaga haka ake haɗa abin da ake kira blob. Amma kafin in rufe, ina son kwatanta maka siddabarin ƙara wato inuwa a ƙarƙashin. To sai dai idan muka ƙara inuwa a ƙarƙashi, a baran so a ce wannan background ɗin tana nan wato a koriya ba. Domin ka fahimci abin da nake nufi, bari in sake zuwa nan wajen, in zaɓi wannan blob ɗin. Bari in zaɓi blob, je ɓangaren seti, bari in saving tukuna. To kamar da muke gani, wannan na setin nan idan na danna zan canza background ɗina sai ta koma wato fara. Idan na zaɓi fara, to kaga yanzu ba ma ganin rubutun. To abin da za mu yi, sai mu sake komawa ɓangaren design, sai mu zo mu body text, sai mu canza launin rubutu, sai mu ce muna son rubutu ya zama baƙi. Idan muka zo body text, sai su ma mu ce muna so su dawo baƙaƙe. To yanzu kaga a farin ya fi tsafta. To abin da ke so mu yi yanzu a ƙarƙashin wato design, idan muka gangaro ƙasa za mu ga akwai box shadow. To idan muka danna box shadow, za ka ga akwai inuwa a ta nan ƙasa. To inuwan yanayin su ma an bambanta su. Za ka iya amfani da wannan, wato inuwan yana ɗan gefe-gefe, wannan kuma yana nan ɗan yara-yara kamar frame. To ya danganci ya dai kake so, kuma za ka iya canza setting wato inuwan horizontally da vertically. Misali yanzu idan na tura wannan gefen, za ga inuwan yana nan a gefe-gefe. Zan iya sa shi a jiki, sai in gangaro da na ƙasan kawai, ina so a ga inuwa a ƙasa. Sannan wannan na ƙasan shine bajewan ita inuwan, wato ƙarfinta, ko za ta fito da ƙarfi ko ba za ta fito da ƙarfi ba kamar da muke iya gani. Sannan kuma wato bajewan sai mu ƙara a nan ko kuma mu rage. Sannan kuma za ka iya canza ma launin ita wato inuwan. Misali idan na ce ina son inuwan ya zama ja, kaga zai zama gashi nan. Na ce koriya, za ta ba mu wannan launin.
Saboda haka bari in ɗan rage yanayin shi, ɗan bashi ɗan daidai daidai, tunda kamar mun zaɓi koriya a matsayin launinmu. To idan na kammala, abin da nake so mu lura a nan, don duka koyarwa ne. Wato za ka iya ɗaukan halayen abin da ke jikin module ɗaya ka yaɓa a jikin wannan. Domin in ba haka ba, wannan ma sai na fara canza background, na canza rubutu da dai sauransu. To abin da za a yi shine zan zo ne nan inda ka ga ɗigo uku nan, sai in danna, sai in ce copy module style. Na danna, sai in zo ni kan wannan, sai na ce paste module style. To shikenan, ya ɗau halayen wannan ya kawo mana a nan, wanda ba sai mun sha wahala ba. Idan muka zo mu nan shi ma sai mu ce a paste module style. To cikin sauƙi kaga mun samu abin da ake kira blob. Saboda haka sai dai in ce a save. Idan na ce save, to kaga zan iya ce exit Visual Builder. Idan muka gangaro muna zuwa nan, za mu tarar da blob ɗinmu. Ina fatan wannan darasin ya ƙayatar gaya. A kasance tare da mu a darasi na gaba. Na gode.